Bayan ya bismillah sai alhamdulillahi alwahid alqahhar al-aziz al-ghaffar mukawwir al-layli ala an-nahar tazkiratan li ulil qulubi wal absar wa tabsiratan li dhawi al-albab wal i'tibar. Ma'ana yabo ya tabbata ga Allah al-wahid al-qahhar, kadaitacce wanda yake mai rinjaye cikin al'amuransa. Mukawwirin laili ala nahar, shi Allah ta'ala shine wanda yake nuna wato ainihin akan yini. Tazkiratan li ulil qulubi wal absar. Ubangiji ta'ala ya kaddara lulluɓe hasken rana da duhun dare dan saboda tunatarwa ga ma'abuta zukata, tunatarwa ga ma'abuta basira. Wa tabsiratan li zawil albab wal itibar, domin wayar da kai ga dukkan ma'abuta hankula, ma'abuta lura. Allazi ayqadha min khalqihi man istafahu fazahadahum fi hadhihi ad-dar. Ubangiji ta'ala shine wanda yake farkar da waɗansu zaɓaɓɓu cikin bayinsa, fazahadahum fi hadhihi ad-dar, ya sanya su suka zanto masu zuhudu a cikin wannan rayuwa ta duniya. Abinda ake nufi da zuhudu ba wai gudun abin da Allah ya halatta ba, a'a, wadatuwa da abin da yake dolan rayuwa ba tare da kutsa kai ko shagalta cikin abin da yake nafilar rayuwa. Kada a ce zuhudu mutum ya ɗauka shi ne ya nisanci mai daɗi ta fuskar abinci ko mai daɗi ta fuskar sha ko kyakkyawa ta fuskar tufafi. Nisantar waɗannan ba shi ne zuhudu ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana son turare, yana son nama akuya, yana son zuma sallallahu alaihi wa sallam. Kuma ya yi tafiya akan raƙumi dan shi ne mafi ingancin kayan safara daga gari zuwa gari a zamaninsa. Bai ce ba ba zan tafi ba akan raƙumi, bari in tafi a ƙasa don zuhudu ko don gudun duniya. Amma abin da ake nufi da zuhudu shine abin da ka samu na halal kar ya shagaltar da kai. Lalle kai ƙoƙarin neman halal ɗinka, amma idan ka samu dolan rayuwa to nafilar rayuwa ko ba shi da ne ba. Wannan shine zuhudu. Wa shaghalahum bi muraqabatihi wa idamati al-afkar. Ubangiji ta'ala ya shagaltar da bayansa na gari wajen muraqaba ta sa, shine kiyaye dokarsa da taka tsantsan wajen maganganunsu da ayyukansu da kuma dimantar tunani kan dukkan abin da suke faɗa ko suke aiwatarwa, cewa wani irin sakamako zai biyo baya a gobe kiyama. Wa mulazamati al-itti'az wal iddikar, kuma Allah ya datar da su wajen lizantar sauraron wa'azi, wajen lizantar tintintini. Wa waffaqahum lid-dabi fi ta'atihi wa ta'ahhub li daril qarar. Kuma Ubangiji ya datar da su, yayi musu gamdakatar dan saboda lizinta akan yi masa da'a da kuma yin tattali lidaril qarar, domin gida na dindindin shine gidan lahira. Wal hadari mimma yuskhituhu wa yujibu daral bawa. Kuma Allah ya datar da su suka zanto masu taka tsantsan da kaucewa dukkan abin da zai fusatar da Ubangiji, abin da zai iya wajabtar da shiga cikin gidan halaka shine gidan wuta, Allah ya kare. Wal muhafazati ala zalika, kuma Allah ya datar da su suka zanto masu kiyayewa kan wannan tsari, ma'a taghayur al ahwali wal adwa, tare da canjuwar hali ko canjuwar yanayi. Ma'ana lokacin da suke cikin fushi, maganar su da ayyukan su da'a ne ga Allah. Lokacin da suke cikin yarda da walwala, maganar su da ayyukan su da'a ne ga Allah. Tsananin walwala ba ta sa su yi sako, kamar yadda tsananin rayuwa ba ya sa su bijire ma Allah. Yayin da bawa ya samu lazuntar tafarki madaidaici cikin halaye guda biyu kishiyoyin juna, to wannan ya dace. Wa akmalahu ahmaduhu ablagha hamdan wa azka. Wala ya ce ina godiya ga Allah mafi isuwar godiya, mafi tsarkakuwan godiya. Wa akmalahu wa alma, mafi gamewar godiya, mafi hauhawar. Wa ashhadu an la ilaha illallah al-barrul karim. Na ce da babu abin bauta da gaskiya sai Allah ta'ala, wanda shine albarrul karim, wato mai kyautatawa ga bayansa, mai baiwa, sannan kuma mai karamci gare su. Ar-ra'ufur rahim, mai jin kai da tausayi gare su. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Malaka ina shaidawa cewa lalle shugaban mu annabi Muhammad bawansa ne ko manzansa ne. Wannan su ne manyan siffofi guda biyu da Da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake buƙata sama da kowace siffa. Ka siffanta shi da cewa shi abdu ne, bawa ne ga Allah. Ka siffanta shi da cewa shi rasulullahi ne ko manzon Allah. Waɗannan siffofi guda biyu su ne abin da suke tabbatar da tsayuwa akan as-siratul mustaqim. Mutumin da duk ya kudurce cewa matsayin manzon Allah abdu yake ga ubangijinsa, matsayinsa kuma rasulu yake ga ubangijinsa, to wannan ya dace da tafarki madaidaici. Domin wannan shine tsakatsakiya, kishiyar tafarkin Yahudu game da annabawansu, kishiyar tafarkin Nasara game da annabawansu. Yahudu sun mu'amalanci annabawa mummunar mu'amala, ba sa kudurcewa a zuci wannan annabi ne dan aike daga wajen Allah. Da haka sai suka yi wa annabawa jafa'i, suka yi yunkurin yi musu izgili da rashin kunya, har ma suka kashe waɗansu daga cikin annabawan Allah, kamar Zakariya alaihi salam, kamar ɗansa Yahaya, kamar yadda suka yi yunkurin kashe annabi Isa, har ma suka yi da'awar kashe shi. Allah ya kare ta cikin Alqur'ani cewa wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah, Allah ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum wa innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin min ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a adh-dhanni wa ma qataluhu yaqina bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Da'awar su na cewa sun kashe shi, Allah ya kare su cewa shi ne ya ɗauke kayansa. To kaga mu'amalar Yahudu game da annabawa mu'amala ce ta yi wa annabawan izgili da ma yunkurin far musu da yi musu ta'addanci. Kishiyar haka Nasara, mu'amalar su game da annabawa mu'amala ce ta ɗaukan annabi har a daidaita shi da matsayi na Ubangiji. Dan gashi suna itikadin annabi Isa alaihi salam menene? Suna itikadin ko dai dan Allah ne kamar yadda wadansu suka ce, ko su ce a'a salisu salasa na ukun alloli biyu ne, an fahimta ko shine na ukun su, ko kuma su ce a'a shi din ma shine Allah. Gaba ɗaya ƙungiyoyin Kirista ɗin nan rassan su ko tushen su guda uku ne. Imma wanda suka ce annabi Isa shi Allah ne, Allah ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam, ko wanda suka ce shi dan Allah ne, wa qalat yahudu Uzair ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah, ko wanda suka ce shi na ukun alloli ne guda uku, wato Maryam Allah, Allah Allah, kuma annabi Isa Allah, laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha. To kaga da tafarkin Yahudu na yin jafa'i ga annabawa da tafarkin Nasara na ɗaukan annabawa a kai su matsayin Allah, waye dace da daidai? To shi yasa tafarkin musulunci shine tsakatsakiya. Idan ka ce Abdullahi, kenan shi ba Allah ba ne ba. Idan ka ce Rasulullahi, kuma cikin mutane shi ba gama gari ba ne ba, manzo ne na Allah. Ina ba kun fahimta. To shine addinin musulunci ya zanto addini na tsakatsakiya. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Lalle ana girmama annabawa, ana fifita su, ana darajanta su, amma duk da haka ba a kai su matsayin Allah. Da haka kowane annabi sai ce Abdullahi, ya ce kuma Rasulullahi. Ina ba za mu yi son da kyau. Yace ina shaidawa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzo ne na Allah kuma bawansa, wa habibuhu wa khaliluhu. Ina tabbatarwa masoyinsa ne kuma khalil ɗinsa ne, badadinsa ne. Alhadi ila siratul mustaqim, kuma shi mai shiryar da mutane ne, mai yin kira ne zuwa ga tafarki madaidaici. Wada'i ila dinin qawim, mai kiran mutane ne da wa'azi zuwa ga addini mai kake. Salawatullahi wa salamuhu alaihi, tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi, wa ala sa'irin nabiyina, da kuma sauran annabawa gaba ɗayansu, wa ali kullin, da iyalin kowanne cikin annabawan, wa sa'ir salihin, da sauran bayan Allah waɗanda suke sa. Mabudi kenan da yi, sai bayani, sai ce amma ba'ad, amma bayan abin da kuka ji a baya, faqad qala Allah ta'ala, hakika Allah ta'ala ya riga ya faɗa cikin littafinsa, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Hakika ban halitti mutum ba, ba halitti aljan ba, illa liya'budun, sai dan su bauta min ni kadai, inda Allah. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Ba na bukatan wani arzikawa daga gare su, kuma ba na bukatan su ciyar da ni. Bambanci tsakanin mulkin Allah da mulkin mutane. Mulkin mutane duk inda ya kai ga bunƙasa, duk inda sarki ya bunƙasa, duk inda gwamnati ta bunƙasa, ba ta cewa ta yafe haraji. Sai ta karɓi haraji daga wurin kamfanoni, sai ta karɓi haraji daga daidaikun mutane, sai ta karɓi kuɗin kasuwa da kuɗin shiga tasha. Kaga tana buƙatar mai kenan? A arzuta ta. Sarki kuma yana da gandun sarki ko Wanda yake zuwa a yi masa noma, kaga yana buƙatar a ciyar da shi kenan. A ce dan adam shi duk yadda ya kai ga kamala, kamalar akwai na kaso a cikin ta, tunda yana da buƙata. Amma kamalar Allah ita ce kamalar da babu na kaso a cikin, dan shi baya buƙata. Da haka ya ce ma uridu minhum min rizqin, ba na buƙatar su tara mun arziki, wa ma uridu an yut'imun, ba na buƙatar su ciyar da ni. Malai wa hadha tasrihum bi annahum khuliqu lil ibada. Wannan bayani ne karara cewa bayi an halitta su dan ibada. Fa haqqa alaihim al-itna'u bima khuliqu lahu. Da haka sai ya dace gare su su kula da abin da aka halicce su domin sa, shine ibada. Wal iradu an hudud dunya bi zahada. Ya dace gare su kuma su kawar da kai daga sauran waɗansu kwaɗayi na rayuwar duniya. Wannan kawar da kai din ta hanyar zuhudu, irin zuhudin da ya dace da shari'a. Fa innaha daru nafadin la mahallu ikhlas. Dai ita duniya gida ne wanda yake na ƙarau, ba gida ne na dindindin ba. Wa markabu uburin la manzil ubur, wato wani mahayi ne wanda tsallake shi za a yi a wuce, ba zama ba gida ne na zama ba na dindindin, ba gida ne na farin ciki ba. Wa mashra'un fisalin la mawtin dawam, ita duniya titi ne wanda ake haɗuwa sannan a rabu, la mawtin dawam, ba ƙasa ce ta zama na dindindin ba. Falihaza kana al-ayqazu min ahliha, da haka sai ya kasance farkakku cikin bayin Allah, cikin ma'abuta duniya, humul ubbad, su ne masu shagaltuwa da ibada. Wa a'kalun nasi fiha humul zuhad, wanda suka fi kowa hankali su ne masu zuhudu. Qala Allah ta'ala, Ubangiji ta'ala ya faɗa dan siffanta duniya da irin kawar da ke cikinta, inna ma masalul hayati duniya kama in anzalnahu minas sama. Sanin dai kadai kwatan kwatan rayuwar duniya tamfar ruwa ne da muka saukar da shi daga sama. Fakhtalata bihi nabatul ardi, sai tsiro da ke fitowa daga cikin ƙasa ya garwayu da wannan ruwa, mimma ya'kulu an-nas wal an'am, daga cikin dangin tsiron da mutane ke ci da dabbobi. Sai ya sa ƙasa sai ya banya kore tar gwanin ban sha'awa. Hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha, har zuwa lokacin da ƙasa ta ɗauki kyalinta, wa zayyana ta ci ado, wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha, ma'abuta cikinta suka tsammaci su kan shi kenan sun rabauta, su masu iko ne su juya duniya yadda suke so. Ataha amruna laylan aw naharan, sai al'amarin mu kwatsam ya zo musu a wani lokaci na dare ko rana, faja'alnaha hasidan, sai muka mayar da ita kasa din ta zanto a bar girbewa, ka an lam taghna bil amr, kamar da sai jiya bata taɓa tabbatuwa ba. Kazalika nufassilu al-ayat, kamar haka ne muke rarrabe ayoyi filla filla daki daki, li qaumin yatafakkarun, ga mutanen da suke. Ma'ana matsayin rayuwar duniya kamar matsayin alaƙar ruwan sama da ƙasa. Idan damana ta zo, ruwa ya sauka, ƙasa ta fitar da dangin tsirrai kwarratar gwanin ban sha'awa, ya banya kayan abinci, ciyayi da sauransu. Amma da sauran ruwan sama ya yanke, damana ta riga ta wuce, da zarar ruwan sama ya yanke, damana ta kau, sai ga wannan ƙasa ta bushe, amfanin gonan ya bushe, yana kore, ya zama ruwan ɗorowa, ana nan sai zama karmami wanda iska ke ɗiban fiye da. To kamar haka ne duniya sai ta cika da ado Allah zai tafi ta. Haka duniya take, ba gidan dawwama ba ne ba, sai ta gama cika da ado, inda babu titi an yi titi, inda ake da tsohon titi an yi sabo, gidan kasa an rushe an yi na siminti, komai sai ta gama cika da ado sannan Allah ya tafi ta. To shi yasa masu hankali duk yadda ta kai da ado, duk yadda suka same ta, ba ta mantar da su lahira. Sun riga sun san cewa duk yadda kake jin daɗin duniya, inda an ƙyale kama ba a ce ma a ƙwace maka ita ba, abu guda biyu zai kawo maka cika: tsufa, mutuwa. Tsufa, mutuwa. Da kana ɗan shekaru 30, 40, 45, 50, duk kana jin daɗin rayuwa. Da ka kai 60 ka fara gangara ke, gishiri ya fara canzuwa ɗanɗanon sa kan harshen, haka sukari, haka zuma, haka farfesu, ko menene ya fara canzuwa. Da zaran ka kai 70, 80, sai ka cewa ka fara zama kaya hatta ga mutanen gidanka, banda makwabta, banda sauran abokai. To haka duniya take, da haka bata kamata ta gasar da mutum ba. Wal ayatu fi hadha al ma'ana kathira, malai ayoyi a wannan ma'ana suna da yawa. Wa laqad ahsana al qa'il, hakika mai magana ya kyauta da yake cewa inna lillahi ibadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا Ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha suq. Wani mai hikima da ke cewa inna lillahi ibadan futana, lalle Ubangiji ta'ala yana da waɗansu bayi masu basira, masu kaifin hankali, shine futana, jam'i na fatin. Sallaqu duniya, sun yi wa duniya saki uku, wa khaful fitana, sun tsoraci fitinar ta. Nazaru fiha, sun yi kallo cikin duniya, sun yi nazari cikin lamarin duniya. Falamma alimu, yayin da suka gane cewa annaha laysat li hayyin watana, lalle ita ba gida ne na dindindin ba ga rayayye, da aluha lujjatan, sai suka mayar da duniya tamfar wani teku mai tumbe, mai ambaliyar ruwa. Wattakazu salihal a'mali fiha sufuna, suka riki kyawawan ayyuka a matsayin shine kwale-kwalen da zai fitar da su daga wannan teku. Kaga akwai hikima cikin wannan gudu. Malaka fa idza kana haluha ma wasatuhu, idan halin duniya shine abin da na siffanta maka, wa haluna wa ma khuliqna lahu ma qaddamtuhu, mu kuma halin mu da abin da aka halicce mu domin sa shine abin da na gabatar maka. Fa haqqa al mukallafi an yazhaba bi nafsihi mazhab al akhyar. Ya dace ga dukkan wanda yake mukallafi. Mukallafi shine dukkan mutumin da yake da siffa guda biyu. Farko ya balaga, na biyu yana da hankali. Mutumin da bai balaga ba ba a kiransa mukallafi, dokokin musulunci ba sa hawa kansa a dole. Mutumin da ya balaga amma baya da hankali, yana da tabuwa a cikin kwakwalwarsa, shi kuma ba mukallafi ba ne. Dan haka ya dace ga dukkan wani mai kallafi, mukallafi, an yazhabu bi nafsihi mazhab al-akhyar, ya tafiyar da kansa a matafiya ta zababbun mutane, wa yasluka maslaka ulil nuha, ya riki tafarki irin tafarki na ma'abuta hankali, wal absar, ma'abuta basira, wa yata'ahhaba lima ashartu ilayhi, yayi tattali, yayi tanadi domin abin da na masa ishara gare, wa ya hatamma lima nabbahtu alayhi, ya kula ya bayar da muhimmanci game da abin da na fadakar akan sa cikin abin da ya wuce baya. Wa aswabu tariqin lahu fi dhalik, mafi dacewar hanya da za ta tsora shi akan haka, wa arsidu ma yasluku min al-masalik, mafi dacewar tafarkin da zai riƙa cikin dukkan wadansu tafarkai, at-ta'addubu bima saha annabiyina sayyidul awwalina, ya ladabtu ya koyar da kansa ɗabi'u daga irin abin da ya inganta daga shugabanmu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shugaban na farko, wal akhirina, shugaban na ƙarshe, wa akramis sabiqina wal lahiqina, mafi darajan waɗanda suka gabata, mafi darajan waɗanda za su zo nan gaba. Salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala sa'irin nabiyina, tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi da sauran annabawa. Wa qad qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya riga ya ce, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya akan ayyukan da'a da ayyuka na tsare dokar Allah. Wa saha an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya tabbata daga manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce, wallahu fi auni al-abdi ma kana fi auni akhihi. Allah madaukakin sarki yana cikin taimakon bawa matuƙar bawan nan ya dimanta cikin taimakawa dan uwansa. Wa annahu qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce, man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ili, wanda ya shiryar da mutane kan aikin alkhairi yana da kwatankwacin ladan waɗanda suka yi aikin alkhairi ko mun yawan su. Wa annahu qala, kuma ya ce, man da'a ila hudan kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ahu la yanqusu dhalika min ujurihim shay'a. Wanda duk yayi kiran mutane zuwa ga wata shiriya, wani aikin alkhairi ɗaya, yana da kwatankwacin ladan adadin mutanen da suka ji kiran suka yi aiki da shi, la yanqusu zalika min ujurihim shay'a, hakan ba zai rage ladan su ba su da za su samu a matsayin su na masu aiki. Za a ba su ladan su na sun yi aiki, a ɗauki adadin ladan su kuma a ba mutumin da ya kira su kan wannan aiki. Waɗannan hadisi dukkan su ingantattu ne. Wa annahu qala li Ali radiyallahu anhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa Ali bin Abi Talib, ya ce da shi, fa wallahi la an yahdiya Allah bika rajulan wahidan khairun laka min umrin na. Yace wallahi, annabi ya san duk abin da zai faɗa gaskiya ne, amma dan tabbatarwa ya ce wallahi ina rantsuwa da Allah, Ubangiji ya shirye da mutum ɗaya tak ta hanyar ka, khairun laka, ce fa alkhairi a gare ka, min umrin na'am, sama da jajayen raƙuma. Dan jajayen raƙuma su ne irin raƙuman da Laraba suke alfahari da su a da, su ne ake ganin mafi tsada, mafi darajar dukiya a da. Wato shine mafi kima dukkan wata duniya da mutane ke tsammanin samun sa. Fara'aitu an ajma'a muktasar, ya ce tunda abun haka ne sai na ga ya dace in tara wani takaitaccen littafi Min al-ahadith as-sahiha, wanda ya ƙunshi hadisai sahihai, mustamilan ala ma yakunu tariqan li sahibihi ila al-akhirah, wanda zai ƙunshi abin da zai iya zantowa tafarki na dukkan wanda ya riko da shi zuwa lahirarsa. Wa muhassilan li adabihi al-batinati wal-zahira, littafin da zai ƙunshi, zai tabbatar wa mutum irin ladubban da ya kamata ya ladabtu da su na zahiri da batini. Laduba wanda suke na zahiri, wato kamar ayyuka da mutum zai na zahiri wanda mutane ke gani. Laduba waɗanda suke na batini shine kamar abin da mutum zai kulle a zuci wanda babu wanda ya sani sai tsakaninsa da ubangijinsa. Yace babban abin da nake so in kenan, jami'an litarghib wa tarhib, kuma nan take littafin ya zanto ya ƙunshi kwadaitarwa game da gidan aljanna ga masu aiki na gari, wa tarhib da tsoratarwa game da gidan wuta ga masu aiki na barna, wa sa'ir anwa'i adabi salikina, zai ƙunshi sauran nau'ika kala kala daban na ladubba na dukkan mai son ya riƙe tafarki zuwa ga Allah, min ahadith zuhdi, kamar hadisan da suke nuna gudun duniya, wa riyadatin nufusi, kamar hadisan da suke tace dattin da ke cikin zukata, kamar hasara da ganin kyaki da sauransu, wa tahzibul akhlaqi, da kuma hadisan da suke tace halayyar mutane, kamar daga ruwa mutum ya zama mai kyauta, kamar daga fushi mutum ya zanto mai haƙuri, wa taharatul qulubi, da abin da ke tsarkake zukata, wa ilajiha, ya magance abin da suke fama da shi na cutuka, wa siyanatul jawarihi, da abin da zai zanto tsaro ga gaban dan adam, wa izalati wujadiha, da kuma kautar da dukkan wata karkata ta gaban dan adam, wato wajen halayya, wa ghairi zalika min maqasid al-arifin, da wani haka cikin wato ainihin maqasid, wato manya-manyan manufofi na al-arifina, mutanen da suke cikakkiyar masaniya game da ubangijinsu da hanyar dacewa da samu. Yanzu a nan Imamu Nawawi yana mana alƙawarin ga abin da littafin zai rubuta, kaɗan daga cikin abin da littafin zai rubuta, kuma ya ce dukkan hadisan da zai kawo hadisai ne sahihai. To su hadisai a da malamai na kasa hadisi gida biyu, daga ƙarshe kuma malaman hadisi na ƙarshe suna kasa hadisi gida uku. Masu kasa hadisi gida biyu sukan ce hadisi shine sahihi da da'if, akwai hadisi ingantacce, akwai hadisi kuma da'if, wato kenan hadisai guda biyu ne kawai. Waɗanda suka zo daga ƙarshe kamar da kan Imamu Bukhari da Imamu Tirmidhi zuwa abin da ya biyo bayan su, kuma suna kasa hadisi gida uku, su ce akwai hadisi sahihi, akwai hadisi hasan, akwai hadisi da'if. To da hadisi sahihi da hadisi hasan dukkan su ana hujjar cikin abin da ya shafi aqida, cikin abin da ya shafi ibada, cikin abin da ya shafi mu'amala. Hadisi da'ifi ba a hujjar shi kadai dan haka. To dan haka yayin da ya ce zan tara hadisai sahihai, kamar yana magana da yaran malaman da ne, idan ya ce hadisi sahihi har hadisi hasan ya ce, yana nufin abin da zai tara na hadisai kenan. To sai dai wannan sharadi, wannan alwashi da Imam Nawawi ya ɗaukan makansa bai samu dacewa da suka ci ba. Bai samu dacewa da suka ci ba domin me? A cikin waɗansu daga cikin hadisan littafin an samu ɗaiɗaikun hadisai waɗanda suka bari, wanda malamai da suka biyo bayansa suka ci gyaransa suka faɗakar da shi a kai. Amma yawan hadisan nan da aka samu wanda ake da ta cewa a kansu duka ba su kai kashi 1/3 littafin ba. Ma'ana dai ba sa iya rage wa littafin kimar da yake da shi a matsayin sa na taska na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah duk wannan da kun hadisai da malamai ke da cewa akai, yayin da darasi biyu ta kansu za mu faɗakar a kansu dan ya zanto nasiha ga al'umma. Wa yatazmu fihi, ya ce na zantarwa kai da cikin wannan littafi Allah azkura illa hadisin sahihan, ba abin da zan ambata sai hadisi sahihi min alwadihat, cikin hadisai waɗanda suke a fili ma'anarsu, mudafan ila al-kutub as-sahihah al-mashhurat, abin dangantawa zuwa ga ingantattun littattafai al-mashhurat wanda suka shahara. Wa usajjilu al-abwab min al-Qur'an al-aziz bi ayatin karimat, ya ce kowane babi na kulla nace babul ikhlasi misali, ko babul taubati, ko babul jihadi, kowane babi usajjilu al-abwaba, zan buɗe kowane babi daga cikin babukan wannan littafi min al-Qur'an al-aziz da wani abu na al-Qur'ani mai girma bi ayatin karimat, in zaɓi waɗansu ayoyin su zan rubutun babin, sannan in kawo hadisi a baya. Wato wannan akwai gwaninta a cikin ƙwarai da gaske. Kowane babi sai ya buɗe shi da waɗansu ayoyi ɗaya, biyu, uku ko sama da haka ko ƙasa da haka, sannan ya kawo hadisan.
Wa uwajjihu ma yahtaju ila dabtin aw sharhi ma'anan khafiyyin bi nafa'isa min tanbihat. Yace uwajjih, sannan kuma zan yi ado ga ma yahtaju ila dabtin, abin da yake buƙata zuwa ga wasalcewa, saboda akwai sunan da idan ba a wasalce shi ba ko in ba a yi tago a kansa ba, mutum ba zai iya karanta shi ba. To abin da zai yake bukatan wasalcewa dan a karanta shi daidai, aw sharhi ma'ana, ko sharhin ma'ana khafiyyin da yake koyayye, wannan bi nafa'is da wato ma'anoni masu tsada min tanbihat wanda su ƙunshi faɗakarwa. Wa idza qultu fi akhir hadithin, yayin da dukkan zina ce a ƙarshen kowane hadisi muttafaqun alayhi, idan nace muttafaqun alayhi fa ma'ana rawahu al-Bukhari wa Muslim. A yare na ina nufin Bukhari da Muslim sun rawaito, ba sai nace rawahu al-Bukhari wa Muslim ba, sai in ce da kai muttafaqun alayhi. Wa arju in tamma hadha al-kitab, ina fatan in wannan littafi ya cika, an yakuna sa'iqan lil mutani bihi ila al-khairat, ya zanto yana ingiza duk wanda ya rubuta zuwa ga ayyukan alkhairi. Wal muhlikat, ya zanto shamaki ga dukkan wanda ya kula da shi wajen ya hana shi fadawa cikin nau'ikan munanan ayyuka masu halakarwa. Wa ana sa'ilun akan in tafa bi shay'in minhu, ina roƙon dukkan wani dan uwana musulmi da zai amfana da wannan littafi an yi da uwali, yayi mun addu'a ta gari, wa liwalidayya, ya sa iyayena cikin addu'a, wa da malamaina, wa sa'iri ahbabina, da sauran masu ƙaunar mu, wal muslimina ajma'in, da musulmai gaba ɗaya. Wa ala allahi alkarim itimadi, ga Allah wanda yake mai karamci dogaro na yake, wa ilaihi tafwidi, ya zuwa gare shi ne na miƙa al'amari na, wasu nadi, ha kuma madogara ta, wa hasbi Allah wa ni'mal wakil, Allah ya ishe ni ma dalla da abin dogaro, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil illa billahi al-aziz al-hakim. Wannan shine mabudin littafin. Yanzu nan gurin ya ba mu haske kan me yake so ya dasa mu akai.